Alhaji Kabiru Zakar Kaka, sunan da ake kiran ka da shi kenan. Kana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar asiri. Ɗan fasa ƙori kuma memba a ƙungiyar da ake sayar da sassan ɗan adam. Kana da kundayen laifuffuka da yawa a mabambantan ofisoshi na 'yan sanda.
Duk ihunki kuma duk hayaniyanki, babu wanda zai ji ki. Ni nake da iko da wannan wurin.
Wallahi ba za ka taɓa samun abin da kake so a gurina ba, ko da kuwa gawa ta ce za ta fita daga nan gurin.
A kowane irin yanayi mafarki ya kai ka a ciki, kar kai tunanin gaske ne, domin kuwa a cikinsa akwai tunani, damuwa, tashin hankali, gaskiya da kuma ba gaskiya ba. Wanne ne na ɗauka, wanne ne na bari?
Ruma wata yarinya ce mai zurfin ciki wanda duk abin da yake damunta ba za ta taɓa faɗa ba.
Dama shi Muktar ɗin ba ku kuka haife shi ba?
Ko ɗaya, babu dangin iya babu na baba.
Tabbas, iya Mukutar shine damuwar da ke addabar zuciyata.
Matashiya! Tarkon da aka saba ɗana shi domin kama babban kifi, sai dai a wannan karan ya kamo kifin da ba a yi zatonsa ba, domin a cikin tarkon ya zo da ban al'ajabi. Matashiya!
Aure ku da kuɗi da za ku biya ni na kuɗin haya gidana da kuke ciki. Kin fahimta? To ai ke kina da abin da za ki iya bani a madadin kuɗi na.
Tabbas ina son Safiya. Domin a duk lokacin da zan je wurinta, jini ki kamar gurin ki zan je.
Muna da Allah, kuma shi ne zai baka kariya.
Ai ungulu ba ta jewar banza wallahi. In dai ta fara sai ta ɗauka. Sannan kin manta waye namiji? In dai ya ƙwallafa rai akan abu, ai duk bala'in da za a yi wallahi sai ya cin magaci.
Ga kifi, ga kada, ga kuma dorinar ruwa, wanne aka ɗana dan shi? Matashiya!
Mukutar, Ruma kake so?
Su mutanen unguwanni, wa'annan yaran da ke aikata laifin nan 'ya'yansu ne, gidajensu a nan suke tare.
Yake tsaye akan kare haƙƙin mutane. Saboda haka ina so ka sani, in har zaka ci gaba da yin irin wannan abin da kake yi, tabbas wataran za ka kwashi kashin ka a hannu.
Idan har Alhaji ya amince da shawarata, to wannan aiki na ne. Ni zan sa a kawo masa Ruma duk inda ransa yake so.
Dakata. Na Allah, wannan magana abin maganan nan. Inda wata magana gara mai wata magana, amma wannan magana a barta.
A yayin da mutanen kirki suke yin aiki babu dare babu rana domin su ciyar da ƙasa gaba, ko kuma kuna nan kuna raba dare babu dare babu rana, kullum su kuke sai kun durƙusar da ƙasar.
Muna so mu yi launching Operation Kukan Kura, inda hukuma da kuma manyan unguwanni za su haɗu su yi haɗaka don a cimma wannan matsalar.
Matashiya! Sabon shiri ne daga kamfanin Bakori Entertainment wanda zai zo muku ranar 14 ga watan 6 shekarar 2026 da muke ciki a YouTube channel ɗin mai suna Bakori TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma maimaicin shirin zai riƙa zo muku ne a Algaita TV misalin ƙarfe 8:30 na dare. Matashiya! Sabon salo, sabon shiri.
Matashiya, matashiya, matashiya ta taso.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Izzar So.
Haba Hajara, akan menene dan kin nemi abu baki samu ba, kice zaki kashe kanki? Ina ilimin ki yake? Ina tarbiyyar ki take? Ina tunanin ki yake da zaki ce zaki kashe kanki dan baki samu abin da yake so ba?
So tukwicin rayuwa.
Kar ki manta fa, hukuncin wanda ya kashe kansa a ranar alkiyama wuta ne. Dan me zaki haka?
Ko da iza ko ba iza an tantance.
Ni ma ba ni zan kashe kaina da kaina ba. Soyayyarsa ce za ta kashe ni.
Hajara, komi yana canjawa. Komi nufi ne na Ubangiji. Da idanki, da wayanki, a gabanki kin ga abin da ya faru da soyayyata da Karima. Amma a ƙarshe me ya faru? Na samu wacce nake so. Na samu muradin raina.
Kaddara ta da taka ba iri ɗaya ba ce. Kai kana son Karima, Karima ma tana son ka. Ni kuma ina son abin da baya so na.
Dakata, dakata, Hajara.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma.
Ba wai ina kare shi ba ne ba. Ni na san cewa shi ma yana can yana tunani, ya shiga cikin wani hali na damuwa akan wannan abin da ya faru.
In ba shi zai ba iza.
Amma abin da nake so shine ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, kin gane? Zan je in same shi, za mu ƙare magana. Kin ji ƙanwata?
Komai so bai yarda ba, ko da iza ko ba iza an tantance. Izzar So.
Yawwa ƙanwata.
Ranke daɗe, yanzu me sakamakon mu komawa gidan Matawallen aka ce babu takardun nan?
Iro, Fadila ta ce min Fahad ya siyan min da takardun filaye na. Amma gaskiya jikina bai bani ba. Shi yasa nake so ka nemo min Fahad domin na tabbatar da meye gaskiyar lamarin.
Ranke daɗe, wannan Fadilar fa gaba ɗaya siffofinta na munafukai ne, ni fa ban yadda da ita ba.
Me yasa kake zargin ta?
Ranke daɗe, ki duba fa tunda kuke da Fadila bata taɓa shiga wani lamarin ki ba. Bata taɓa takowa ta zo gidanki ba. Hasali ma idan kika ga Fadila tana bin ki ram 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 a kafa tana riƙe da jakarki, to ta san fa samu za a yi. Karuwa za ta yi.
Haka ne, amma a yanzu duk wannan maganganun ba su ne a gabana ba. Ni dai kawai babban burina na samu takardun filaye na a hannuna. Wallahi Iro, duk wanda na samu da sa hannunsa akan cin amanata ba zan bar shi ba.
Ranke daɗe, ni ma na baki goyon baya 100%. Tsayan tafi tun yanzu in fara farautar sama.
Masha Allah, haka nake so sarkin cika aiki. Amma ka san me? Ina so duk wani abin da za ka yi, don Allah Iro, a yi shi cikin sirri.
Ba matsala, sai kin ji saƙo.
An yi shirin bai shirye ba, mai wanzuwa ba ta wanzu ba.
An yaɗin bai ɗauri ba, mana kisar ba ta ƙullu ba, izar ba ta sauka ba, wai me ke faruwa? An gwada Izzar So.
Isa? Hello Isa?
Eh, na kira ki ne na ji ko ta faɗa miki dalilin ta na yi min hakan? Saboda ni mahaifina ya ƙi ya gaya mani. Kin gane, sun ban mu cikin rudani, ya kamata su gaya mana me yake faruwa.
Wallahi ni ma bata gaya min komai ba. Hasali ma ta ce idan na sake mata magana sai raina ya ɓaci a matsayinta na mahaifiyata.
Suna yin wasa da tunanin mu fa. Za su ban mu cikin duhu.
Wannan maganar ta soyayya mu ajiye ta gefe tukunna, ba shine a gabana ba. Maganar ɗaukan fansa ce.
A ban fahimce ki ba. Me kike so ki faɗa mana ne?
Ok, yanzu za ka fahimce ni Isa. Maganar gaskiya yanzu aure na fasa, a ajiye shi a gefe. Yanzu kam ɗaukan fansa ce ni da mahaifiyata a gabana. Isa, idan da hali ka je kai aurenka. Kada na bata maka lokaci.
Ke yanzu wani lokaci ne ya rage min har da zan tsaya in ɓata banda lokutan da kika ɓata min gabaki ɗaya? Nafisa.
To kawai ka je kai aurenka ka huta. Amma ni kam a yanzu auren nan bana buƙatar shi.
Kina ji na? Matuƙar baki aure ne ba, buƙatun ki ba za su taɓa biya ba. Sai na zame miki inuwa da za ta riƙa binki a ko ina tana wargaza dukkanin shirye-shiryenki da ke da mahaifiyarki. Idan har kika kuskura kika canza wannan tsarin saboda biyan buƙatar mahaifiyarki, to wallahi daga ke har mahaifiyar taki buƙatar ku ba za ta taɓa biya ba, sai na lalata komai.
Je kai duk abin da za ka yi, kar Allah ya sa ka fasa, don kaga ina lallaɓa ka, ra'ayinka zan bi komai na mahaifiyata. Da Allah.
Hello? Hello? Hello?
Kai, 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 me haka? Data ce kuma sai ku zo ku rufe ta? Da Allah taso.
Wai me ke faruwa ne na ga sun zo sun zagaye ki? Kada su yi miki duka fa, ko kuma laifi kika yi musu, saboda kar dukan ya zama mun guda biyu.
Babu abin da za su min, duk wannan cincirin nan da kaga sun yi ba wani abu ba ne, sirrin datar Umar Bojo ne.
Eh, lallai babu kamar datar Umar Bojo a faɗin Najeriya da kewaye.
Shi yasa aka musu laƙabi da Umar Bojo duniya ne.
Idan kuna buƙatar data mai sauƙi, ku yi downloading ɗin application ɗin Umar Bojo Data a kan Play Store ko App Store.
Ita ce datar fita kunya.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo lallai datar sa akwai nagarta.
Nafisa, baki sake yaudare ni ba. Domin wata biyan buƙatar mahaifiyarki. Da ke da mahaifiyar taki ba ku isa ku cimma nasara ba. Dan sai na lalata komai.
Rukayya, ai Adamawa ba kusa ba ne, shi yasa na muku uzuri.
Wallahi ajiya na so zuwa tun ranar ɗaurin auren, amma jarabawa ta sa dole na akura.
To yanzu ba gashi kin zo ba hakkin kwana.
Haka dai ajiya, ni zan je gidan Karima.
Ai na ga a matsa kike. Ki yi haƙuri, zan sa a kai ki.
Haba ajiya, na san gari fa, shekara ta fa 5 ina zaune a gurin ki. Zan kira ta za ta mun kwatance sai in je. Yanzu dai zan tafi, ki mun addu'a. Ina dawo.
To shi kenan, ki kula da kanki, Allah ya tsare. Sai kin dawo.
Me yasa na kira ki biki daga ba?
Me amfanin dagawa tunda fitowa zan yi in same ka?
Ke me yasa zaki yi wa mutum laifi amma ba za ki iya bashi haƙuri ba? Sai dai ki gaya mishi abin da ranki yake so.
Ni fa ban zo daga Adamawa zuwa Kano don ka mun faɗa ko ka faɗa mun sharaɗinka ba. Kuma ban yi maka dole ka jira ni ba. Idan ma yanzu kana da uzuri, za ka yi tafiyan ka malam.
Me yasa Rukayya biki iya magana ba ne? Ya za a yi ki wa mutum laifi ba za ki iya bashi haƙuri ba? Duk abin da kike min ke biki ga abin da kike min ba za ki iya bani haƙuri ba? Kuma ki riƙa gaya min maganganu marasa daɗi.
Ai ka san bana ba da haƙuri akan laifin da ban yi ba. Kuma bana yi wa mutum dole sai ya zo wajena. Ni fa ina rayuwa ne akan tsarina da ra'ayina. Idan za ka yi tafiya da ni a haka? Bismillah.
Idan kuma ba za ka iya ba, sai na tafi na baka waje.
Ba laifinki ba ne. Laifina ne da na zo wajenki. Shi yasa kike min haka.
Idan a da na bi ka, yanzu babu wannan damar. Daga kai akkare man, babu wanda zan ƙyale. Munafukai kawai. Dama zuwa na yi maganin ku gaba ɗaya.
Aikinka yana kyau tasu. Tanimu ya zo hannu gam.
To ai ranka ya daɗe, wannan kuɗin ne ko babu wanda zai gansu hankalinsa bai karkata ba.
Tabbas haka ne.
Ranka ya daɗe, to amma wani hanzari ba gudu ba. Da wa za ka haɗa ni domin in nuna masa shi? Saboda ina tsoron fa cewar kar ya gane aikin nan naka ne, komai na mai lalace.
A'a, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Akwai wanda zan haɗa ku da shi za ku yi magana. Zan tura maka nan fassa. Saboda ina da yaƙinin cewa idan har Tanimin ya riga ya taho, to shi ma sojan ma'aiki tahowa zai yi, saboda shi ne zai ba su labari da kansa.
Kuma haka ne fa ranka daɗe. Ba komai ranka daɗe, insha Allah na gode sosai.
Je ka, kar a ga cewa mun keɓe.
To shikenan ranka, To shikenan ranka daɗe.
ido. Je ka.
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba.
Ko baka ga ka kwanta kayan mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3, shi sirrin aikin shine nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amma me yasa baka jira ni a ofis ɗinka ba ko kuma ka same ni a ofis ɗina?
Ina ganin kamar nan ne fi dacewar mai wannan maganar.
Izzar so na faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Tilasirai yayi sosuwa.
To gani ina jin ka.
Ina son ki Hajara.
Duk so ba zai ɓuya ba.
To ka aure ni mana.
Salma zan aura. Saboda ita ce zaɓin mahaifiyata.
To menene amfanin wannan maganar? Ai ba ta da amfani idan har ba za ka aure ni ba.
Saboda ina so ki daina ji a ranki ko san ki ne bana yi. Sannan kuma idan za ki faɗa wani, ki faɗa masa cewar ina son ki.
So tukwicin rayuwa.
Hajara, idan kina da wata hanyar da za ki nemo da zama mijinki ta hanyar umarnin mahaifiyata, a shirye nake na aure ki. Idan ku za mu ci gaba da tafiya a haka, to tabbas zan iya barin wannan ma'aikatar. Saboda ba zan iya kallon ƙanwar Umar a cikin damuwa ba, saboda soyayyata ba.
Mai mukami ko muhimmin mai iya zance. Izzar so ko mai zance, Izzar so ta zarce. Izzar so, Izzar so a ɓoye da bayyana duk ƙauna ce. Izzar so baiwa a fusace wake so da ya gane kwatance. Izzar so.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sanda zuwa Alhaji.
Hai, sannan Hajjaju.
Yawwa.
Kina nan ko kallo kike ta yi ne?
Ina nan ina kallo Alhaji.
Ah, wai ina Ruƙayya take ne? Ki kira mai ita mai magana.
Ai ka san Ruƙayya ba za ta zauna ba. Tana wajen mutuniya. Ta tafi wajen amarya.
Za a je a sha surutu kenan. To abin da za in ta dawo, ki ce ina son ganin ta.
To insha Allah.
Ran shiga daga ciki.
To sannu.
Yawa.
Yawa.
Ki yi haƙuri. Na miki ƙarya wajen 'yan sanda. Na ce na kusance ki.
Fad, duk wannan abin ba sa gabana. Ba ni ka cuta ba, kanka ka cuta. Amma yanzu babban damuwata shine ina takarduna suke. Su ne kawai matsalata.
Takaddun nan da na yi bincike, na gano cewa Fadila ce ta aiko mutanen nan da su karɓi takaddun a hannuna.
Kai Fad, na fa san ka fa, na san waye ka. Wallahi, idan ka sake ka min ƙarya, kamar yadda ka yi min a baya.
Wallahi duk abin da nake faɗa miki gaskiya ne. Takaddun suna hannun Fadila.
Ba fa haka na zo yi ba. Ki bari mai yankan rago ni tun da na je gidan can Hajjaji na kuna fa yanzu.
Dakata Iro. Ka bari a tabbatar da gaskiyarsa tukunna.
A'a, ranke daɗe, a'a. Ina raba ki irin wa'annan munafukan yaran 'yan aji huɗu da kike ganin su, su ne ake ce masu 'yan shiloli. Sun fi son mata masu maiƙo irin ku dama, daga sun matso buƙata ta biya sai su zuba. Hajjaju, ki bari mai yankan rago kawai.
Fahad, a baya kuɗi kawai nake buƙata domin na zo na yi rayuwa da kai. Amma a yanzu ba na buƙatar kowa kusa da ni. Wallahi, idan kai min ƙarya, wallahi sai na yi ajalinka. Zan je in tuntuɓi Fadila. Idan babu takardun nan a hannunta, ha, za ka ga yadda soyayya take canjawa take komawa ƙiyayya. Domin haɗuwan ba zai yi kyau ba.
Na sani.
Wayo Allah, dan Allah ki mun rai, dan Allah ki mun rai, ba zan ƙara ba. Dan Allah, dan Allah.
Umarni na baka. Ƙara mata.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Wayo Allah, wayo Allah. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, ka ji, ka ji.
Yi min shiru. Yi min shiru. An daɗe ana gaya min maganganu a kanki, amma na ƙi yarda da su. A tunanin cewa maƙiyanki ne su, so suke su haɗa ni da ke. Ashe ni ce babban maƙiyar taki ko?
Ba haka ba ne. San abin duniya ne ya janyo min. Kwaɗayina ne, amma wallahi tallahi da ba zan ci amana ki ba, dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri ki min rai.
Kwaɗayi.
Eh, kwaɗayi ne wallahi.
Kwaɗayi da san abin duniya.
Da Allah.
Ashe kenan idan kika samu dama za ki iya kashe ni.
In kashe ki? Ni ba Azra'ilu ba, haba hajiya. Haba, haba.
Yi min shiru. Sai baki rai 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 kamar rediyo.
Wayo
Rashin imani na zuciya.
Ba haka ba ne. Ba zan ƙara ba wallahi ba.
Iro dakata. Ki min shiru.
Wayo Allah na.
Hakan ya sa kenan kika bar ni har tsawon wata ɗaya har wata 9 a gidan yari.
Fadi ya ci amanarki. Ya haɗa baki da wani dillali ya sai da filayen da kike takama da shi. Na yi masa magana, ya yi min barazanar kisa, zai hallaka ni.
Fadila, yanzu abin da Fahad zai min kenan? Duk yanda na tsara rayuwata da shi domin mu ji daɗi, amma daga ƙarshe abin da zai aikata min kenan?
Tabbas abin da ya aikata miki kenan. Maganar da nake miki ma yanzu, Fahad ya tsallake, ya tattara kayansa gaba ɗaya ya bar Najeriya. Saboda haka idan kika fito, sai dai ki san me zaki, amma filayen da kika dogara da su, kin rasa su har abada.
Su waye suka siyi filayen?
Wallahi ni ma ban san su waye ba.
Ina takarduna suke?
Takardu kuma? Wallahi, tallahi, takardunki suna.
Filayen guda biyu ne. Ɗaya filin a Nasarawa GRA yake. Ɗaya kuma a sabuwar Tudun Yola. Kuma dukkaninsu mallakinsu Alhaji Matawalla ne.
Ina takardun?
Ga su a hannuna?
Maga? Da gaske take original ne takardun nan?
Sun tabbata?
Ƙwarai kuwa.
Nama har gida.
Mu ne kaɗai za mu karɓi filayen nan mu ci banza. Ke ma kuɗin da za a baki kin ci banza, babu wanda ya sai karɓe su. Sadaka kake tunanin wai dan kin samu wannan takaddun kina abin nan ki yi mana abin da ranki yake so. No. Zan baki shawara guda ɗaya. In kin ɗauka, fine. Idan baki ɗauka ba, fine. Kin fahimta ko kuma ne miki gwari-gwari?
Na fahimta. Ina so ka gane da ni da ku duk zalamammu ne. Ni kawai in na samu kuɗi bukatata ta biya. Kawai ni a biya ni kuɗin da zai min daidai a cikin raina. Dama me zan yi da takardun? Kawai magana ce ta kuɗi.
To ba na takardu.
Dama na gaya miki wannan yarinyar ko algunguma ce, yar wahala ce, kika ki ganewa. Kin ga inda ta je ta sai da takardun ko?
Iro, wallahi ya zama wajibi na karɓo takarduna kowaye mutum, komin girmansa, komin darajarsa, komin mulkinsa. Wallahi takarduna sai sun dawo tafin hannuna.
Magana ta zauna ranke daɗe. Sai an ƙara.
Wayo Allah na! Mutuwa zaki in ka kara min duka wallahi. Waɗaki na hana shi, ai na biyu, na bi ki, na bi Allah, na bi ma'aikin Allah, wallahi na bi ki. Ba zan sake cin amanar ki ba. Ya haƙuri wallahi, ya haƙuri mana. Ya haƙuri, wayo Allah na.
Iro dakata, bata haka.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san yayi farma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru Za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ka haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kai, amma na ji daɗin zuwanki. Amma me yasa tun jiya da kika zo baki zo don kika kwana ba?
Ai ke ma kin san ajiya ba za ta bari ba. Ina zuwa kuma ban huta ba, in taho gidanki?
Ta ai kenan. Ya hanya, kin tafi Adamawa kin ban mu.
Ba dole in gudu ba, tunda an lalata min gobe na?
To, waye kuma ya lalata miki gobenki?
Ke ce Karima. Kin lalata min gobe na. Ke kuma kin gina taki. Kin raba ni da masoyina na gaskiya. Ke kuma yanzu kin yi aure. Ni kuma gani nan ko mashinshinin kirki bani da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rukayya, ke ma aikin san ba laifina ba ne ba. Sadiq shi ya ganni ya ce yana so na.
Karya kike, Karima. Na san komai. Na san duk abin da ya faru tsakaninki da shi. Na san duk irin abubuwan da kika faɗa ma Ajiya da Abba. Kar ki zo ki faɗa min wata maganan banza a nan yanzu.
Rukayya, me yasa zaki haka? Wallahi da na ganki daɗi na ji a matsayinki na 'yar ƙanwar mahaifiyata. Me yasa zaki kullace ni tsawon shekara 5?
Ai tun a baya na faɗa miki bashi kika ɗauka, kuma sai kin biya. Yanzu dai zuwa na yi mu yi zumunci, amma ki sa a ranki sai kin biya bashi duk abubuwan da kika mun wallahi.
Haba Rukayya.
Iro kenan, ai kai ne baka sani ba. Ai kansu a haɗe yake, suna matuƙar rufa junansu asiri domin su amfani da wannan dama a gaba.
To, ni dai abin da na sani ta dalilinsa dai muka shaƙi iskar 'yanci. Yanzu me abin yi?
Ni fa babu ruwana fa da wata taimako fa da yamma. Ni da burina kawai na ga wannan takardun a hannuna.
Duk wannan abin da yake yi ba, ya taimake mu ne kawai domin ya rura wa gabarsu da Matawalle wuta. Ko don ya ga tonon asirinsa, ya yi nasara a kansa, to Allahu ya alamu.
Iro, a yanzu ba na buƙatar rushewa mai girma Matawalle, domin Matawalle baban ɗana ne a yanzu. Ina so dukiyarsa ta ƙara haɓaka domin ni da ɗana mu amfana nan gaba.
To ranki ya daɗe. Na fahimce ki, amma ina da wani shiri a ƙasa idan kina buƙata.
Me shirin naka?
Alhamdulillah. Yana da wani ɗansa ɗaya tilo wanda yake ƙauna, duk duniya ba abin da yake so sama da wannan ɗan nashi Isa. To zan sa yarana su sace yaron, sai mu dinga amfani da wannan a zuwan Matawalle ne yake ba shi wuta ta ƙasa don ya ƙwace takardunsa. Kin ga babu wanda zai zarge ki ko nan gaba.
Ka Iro, gaskiya wannan shawarar taka ta yi min daidai da nake so, kuma haka za a yi. Domin wannan shawarar taka akwai mafita a cikinta. Kaga, za mu yi amfani da wannan daman mu jefi tsuntsu biyu da dutse guda ɗaya.
Allah mai da ke gidan Matawalle.
Amin.
Ni kuma Allah ya mai da ni kan stiyarin nan.
Ba ni da burin da ya fi wannan. Yanzu dai mu jira zuwansa mu ga ya za mu yi ne da shi.
Ke kaɗai a gidan Matawalle.
Godiya nake, Iro.
Hajjaji Makkati. Makka da Madina.
Bari kawai.
Alhaji Kabiru Zakar Kaka, sunan da ake kiran ka da shi kenan. Kana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar asiri. Ɗan fasa ƙori kuma memba a ƙungiyar da ake sayar da sassan ɗan adam. Kana da kundayen laifuffuka da yawa a mabambantan ofisoshi na 'yan sanda.
Duk ihunki kuma duk hayaniyanki, babu wanda zai ji ki. Ni nake da iko da wannan wurin.
Wallahi ba za ka taɓa samun abin da kake so a gurina ba, ko da kuwa gawa ta ce za ta fita daga nan gurin.
A kowane irin yanayi mafarki ya kai ka a ciki, kar kai tunanin gaske ne, domin kuwa a cikinsa akwai tunani, damuwa, tashin hankali, gaskiya da kuma ba gaskiya ba. Wanne ne na ɗauka, wanne ne na bari?
Ruma wata yarinya ce mai zurfin ciki wanda duk abin da yake damunta ba za ta taɓa faɗa ba.
Dama shi Muktar ɗin ba ku kuka haife shi ba?
Ko ɗaya, babu dangin iya babu na baba.
Tabbas, iya Mukutar shine damuwar da ke addabar zuciyata.
Matashiya! Tarkon da aka saba ɗana shi domin kama babban kifi, sai dai a wannan karan ya kamo kifin da ba a yi zatonsa ba, domin a cikin tarkon ya zo da ban al'ajabi. Matashiya!
Aure ba ku da kuɗi.
Ina son Safiya. Domin a duk lokacin da zan je wurinta, ji nake kamar gurin ki zan je.
Muna da Allah, kuma shi ne zai baka kariya.
Ai ungulu ba ta jewar banza wallahi. In dai ta fara sai ta ɗauka. Sannan kin manta waye namiji? In dai ya ƙwallafa rai akan abu, ai duk bala'in da za a yi wallahi sai ya cimma gaci.
Ga kifi, ga kada, ga kuma dorinar ruwa, wanne aka ɗana dan shi? Matashiya!
Mukutar, Ruma kake so?
Su mutanen unguwanni, wa'annan yaran da ke aikata laifin nan 'ya'yansu ne.
Ita nasara tana gudana ne akan wanda yake tsaye akan kare haƙƙin mutane. Saboda haka ina so ka sani, in har zaka ci gaba da yin irin wannan abin da kake yi, tabbas wataran za ka kwashi kashin ka a hannu.
Idan har Alhaji ya amince da shawarata, to wannan aiki na ne. Ni zan sa a kawo masa Ruma duk inda ransa yake so.
Dakata. Na Allah, wannan magana abin maganan nan. Inda wata magana gara mai wata magana, amma wannan magana a barta.
A yayin da mutanen kirki suke yin aiki babu dare babu rana domin su ciyar da ƙasa gaba, ko kuma kuna nan kuna raba dare babu dare babu rana, kullum su kuke sai kun durƙusar da ƙasar.
Muna so mu yi launching Operation Kukan Kura, inda hukuma da kuma manyan unguwanni za su haɗu su yi haɗaka don a cimma wannan matsalar.
Matashiya! Sabon shiri ne daga kamfanin Bakori Entertainment wanda zai zo muku ranar 14 ga watan 6 shekarar 2026 da muke ciki a YouTube channel ɗin mai suna Bakori TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma maimaicin shirin zai riƙa zo muku ne a Algaita TV misalin ƙarfe 8:30 na dare. Matashiya! Sabon salo, sabon shiri.
Matashiya, matashiya, matashiya ta taso. An yi shirin bai shiri ba, mai wanzuwa ba ta wanzu ba. An yaɗin bai ɗauri ba, mana kisar ba ta kullu ba, izar ba ta sauka ba, wai me ke faruwa? An gwada Izzar So. Wa ya ci ribar so? Izzar So menene tushen damuwa? Wake so wake yi wa wani garkuwa?
Akasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin yayi sosuwa tunda ana da wadatuwa, duk so ba zai ɓuya ba. Izzar So tukwicin rayuwa wanda kawa bai karɓu ba, so yana saka jituwa, komai so bai yarda ba, ko da iza ko ba iza an tantance.